Gwamnati da a hukunta waɗannan bayan Allah. Kamar da matasanmu suke da hazaƙa, suke da fasaha, suke da kayan aiki na AI da za su iya ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyi. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na biyu game da abin da ya ɗauki hankali matasa suka raja a kai, shine batun mai martaba sarki, kamar da suka naɗa masa suka ce sunansa Sarkin Babu Daɗi a ƙarasa Sarkin Ƙaryar ƙasar Hausa. Haka suka naɗa masa, haka kuma lamarinsa ya shahara, ya ɗaukaka, ya kai wani mataki da shi kansa bai taɓa zato ba. Wataƙila wanda ya fara bashi wannan mukami shi ma bai taɓa zato ba. A za mu yi tsokaci game da batun wannan bawan Allah da fitowarsa da abubuwan da suka biyo baya wanda matasa suka riƙa yi, da kuma abin da ya fi kyau matasa su mai da hankali game da halin da ake ciki game da shari'ar wato Umar da abokansa waɗanda suka yi wa Fatima kisan gilla. Da farko na ganimanci yanayin da al'umma ta tsinci kanta na ainihin wato mayar da hankali game da shi wannan bawan Allah da irin comedy ɗin da ake. Ga dukkan alamu lamarinsa ya yi daɗi ga da yawa daga cikin matasa. Wato Allah ya jarrabe shi, ya jarrabe su. Shi Allah ya jarrabe shi da wato wata irin shahara da wani irin farin jini, kamar mutane suna samun ɗebewar kewa da bidiyonsa idan sun gani. Wannan jarabawa ce a wajensa akan wannan al'amari, wanda wannan wata ɗaukaka ce ta same shi, amma ta wata hanya za a iya cewa ba mai daɗi ba, domin ta dalilin wannan abu ya zama sarki, ya gan shi a mukami mafi ɗaukaka wanda bai taɓa kaiwa ba. Ko da ku a mafarki ne, za ka iya cewa mutum zai iya mafarki ya zama wani abu kuma ya tashi ya riƙa farin ciki. To wannan wani abu ne da a hakika amma kuma ya fi kama da wato a hakika ne, ba mafarki ba ne ba, ko in ce ya yi kama da mafarki amma ya fi kama da rayuwar hakika, ta yadda ake ƙirƙirar hotunansa da bidiyonsa na AI. Kusan babu abin da ba a yi masa ba irin waɗanda ake wa sarakuna, illa ina zaton hawa ne ya rage. Shi ma kuma ta yiwu lokacin da za a yi hawan ƙaramar sallah ko babbar sallah sai ga matasa sun ainihin mai da hankali wajen kwaikwayo wannan abu, domin ga dukkan alamu lamarinsa yana yi musu daɗi matuƙa. A nazarin da ne game da shaharar wannan bawan Allah, ta samo asali ne daga ɓangaren sa bisa dalilai guda uku. Dalili na farko shine kaddara. Allah riga ya kaddara zai shahara, ya samu ɗaukaka da sarauta ta irin wannan hanyar a harshen jama'a, wanda mukamin da ya samu wani mukami ne da wasu suke so su samu da kuɗaɗen su ba su samu ba, amma da wata jarabawa ta zo sai samu irin wannan mukamin ta yadda aka ɗora shi a kujerar sarauta, aka bashi dukkan mukaman da aka bashi. Wannan wani abu ne na wato kaddara wanda Allah ya hukunta zai faru da shi. Abu na biyu shine wala Allah mutane sun ainihin tasirantu da harshensa, daga yadda ya ba da bayani da yadda ya tsara zance. Mutum ne da yake da harshe da iya magana, tataccen Bahaushe ne, shi sa ma a ƙarshe aka alakanta shi da sarautar ƙasar Hausa. Abu na uku, lokacin da aka zo aka yi masa sa masa kayan sarakuna, an sa masa rawani, hoto na farko da ya fara bayyana wani hoto ne wanda ya ma fi shahara da farko, wanda aka gan shi da ainihin sanye da rawani. Shigar ta yi kyau, ya yi kama da sarakunan, domin daga cikin mutane akwai waɗanda idan suka sa kayan wasu wani ɓangare, kai wasu ma ba su sa kayan su ba, za a ci wani ya kama da wani, wanda za ga yana kama da 'yan sanda, wanda za ga yana kama da sojoji, ko da ba su sa kayan su ba, da zai sa kayan su za ga abin ya dace da shi. To ga dukkan alamu shi wannan yana kama da sarakuna, shiga sarakuna da aka musamman da aka yi masa rawani, sai abin ya dace da shi. Abu na gaba shine yanayin ita kanta rigar da ya sa. Yanayin rigar ta yi kama da irin rigunan sarakuna, duk da ke riga ce da ta shahara ana sa irin ta dan zama a gida galibi. To amma dai sarakuna sukan sa riguna masu irin wannan kyalkyalen. Wala Allah wannan ya juyar da tunanin mutane wajen wato sa masa kayan sarakuna, kuma sai aka ga abin ya yi masa kyau, kai ka ce sarkin gaske ne. To tun daga nan da abin ya kyau, sai mutane suka yi ta yayata abin, aka yi ta yaɗa abin, wanda ga dukkan alamu kamar da na faɗa yawa masu comedy da sauran 'yan social media daɗi, ba sa so ma magana ta wuce, saboda abin yana ƙayatar da su, yana faranta musu matuƙa. Daga cikin abubuwan da suka wato samu wannan bawan Allah na ainihin ita wannan shahara, abu na farko daga cikin abubuwan da ake wa sarakuna, an masa busa irin yadda ake wa sarki busa. Abu na biyu, an masa ainihin waƙa kamar da ake wa sarakuna waƙa, kamar da aka yi wata waƙa wacce ta shahara a kwanakin baya, Kuma har yanzu ana ganin ta a cikin wasu short videos.
Giwa ka tare iyakanci, sarki ɗai yake da gumbaci, ɗawi su irin adon da kake mai na.
Daga cikin abubuwan da aka yi masa shine shaharar rigar da ya sa, ta yadda matasa suke ta yayin saka ita wannan riga, har ma a cikin gari ya shahara, kana ganin matasa suna yawo da irin waɗannan rigunan. Musamman ma abin da ya ƙara ɗaukar hankali, har da wasu cikin mata sukan sa ita irin wannan riga ta shi wannan bawan Allah.
Shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kira DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Saka manta DPO guda uku ne ya zo.
Lokacin abin na faruwa, ni da sarki ne kawai dai ya fi ni saurin magana ne, shi sa ya magana. Allah ya kyauta, Allah ya ji kan wanda suka mutu. Salamu alaikum jama'a, suna na Mufti, CEO Mufti Guy Native Fit. Guys, yau na kawo muku rigar sarki. Gashi nan kamar yadda kuke gani, rigar oga, rigar sarki. Guys, amma wannan ni abin da ya sa na ɗauko muku wannan saboda in kawo muku kaya, kusan mu kullum kaya mai kyau muke kawo. Wannan ta fi ta sarki kyau. Ita wannan zip ne da ita, kun gane? Sannan tana zuwa kaloli daban-daban. Kana gashi nan akwai black, gashi nan kamar yadda kuke gani, green. Guys, tana zuwa almost all colors kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan akwai brown. Guys, masu siyan ɗaiɗai sari, duka wanda ya zo muna welcoming ɗin shi. Sannan idan ka siya kayan ka, za mu tura maka duk inda kake so insha Allah. Sannan in shago za ka zo, shagon na nan Kantin Kwari 'yan duniya. Idan kuma tura maka za a yi, shi ma ba matsala. Na gode, sai kun zo.
Ni ma dai barin ɗana suka ɗauki keke suka dinga musu fashin kwakwa, ai danne su suka yi. To Ubangiji Allah ya ji kansu. Mamana, wannan riga ce ta mai martaba wadda muka ci nasarar kawo muku ita a kamfanin Ɗan Ƙasa. Duk wacce take buƙatar rigar nan ko wanda yake buƙatar rigar nan, akwai na yara, akwai na manya. Riga ce mai quality. A gaskiya zance mun kawo wannan rigar ne ba don wani abu ba, saboda mu kyautata wa kwastomominmu. Ana ta neman rigar nan don mutane da dama su tambaye ni muna da wannan riga a kamfani. Na ce a'a, ba mu da ita, amma muna sa ran a satin nan za ta zo. To gaskiya ta zo wannan riga. Duk wanda yake buƙata, ga number WhatsApp ɗinmu nan, kamfanin Ɗan Ƙasa zai ba ku ita akan farashin sari. Akwai ta yara, akwai ta manya.
Kira ga sauran 'yan fada. Mutanen fada suna ta yawan tambaya wai me sunan wannan rigar ta masarautar mai martaba sarki. To dama kamar yadda kuke ta tambaya, na ce ba zan ba ku amsa ba sai na tambayi mai martaba sarki. Mun yi waya da shi, yana daga babbar fada, ya ce sunan wannan riga fashin kwakwa. Sunan wannan riga fashin kwakwa. Kowa ya shaida daga yau mai martaba sarki ya sa wannan riga suna fashin kwakwa. Duk wanda kuka gani da ita sunanta kenan, kuma duk wanda kuka ganta ya sa ta dan fada ne shi. Allah ya ƙara kusanci.
Barawo na farko, ihu barawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa. Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da
Duka banda wannan sai wasu bidiyoyi na AI da aka ci gaba da ƙirƙira waɗanda suke nuna gidan sarauta da shigar sarauta har da fadawa, wanda haka yake tabbatar da abin da muka faɗi. Shigar sarautar ta ƙayatar da mutane, ta kuma burge su, abin ya ba su wani hoto na sarki na hakika na zahiri, ba sarki na wasa ba. Wannan ne ya ɗauki hankalinsu suka ci gaba da yi.
Wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa ga uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya, da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba wajen gurin nan.
Assalamu alaikum. Ni ne Malam Bala, sarkin yaƙin ƙaryar ƙasar Hausa.
Wannan ma bidiyo ne na AI. Kamar yadda aka ɗauki kamanninsa nan kuma sautinsa aka ɗauka.
Ina umartar hakimai da sauran dagataina da masu unguwanni.
Za ku ji kamar shi yake magana, amma a haƙiƙa Editing ne ta hanyar sarrafa sautinsa da na'urar AI.
Ya garzaya.
Wannan kuma wayo ne na 'yan kasuwa, suna so su yi amfani da wannan damar wajen tallata wato kayayyakinsu, kamar da muka ga rigunan da aka jingina masa, a irin rigunan da yake sawa 'yan kasuwa na tallata su ta hanyar ganimantar hakan.
Na Itel a ₦400. Wannan datar tasu tana da ƙarfi, tana da sauƙi.
Sai yan masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan waɗannan abubuwa na wargi da wasa waɗanda ba su suka fi muhimmanci ba. Kyautuwa a ce mun yi ainihin wato juyar da hankalin mutane kan abin da ya fi muhimmanci, shine mayar da hankali kan kira ga gwamnati da a hukunta waɗannan bayan Allah. Kamar da matasanmu suke da hazaƙa, suke da fasaha, suke da kayan aiki na AI da za su iya ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyi waɗanda suke nuna sarautar wannan bawan Allah, suka ɗaga darajarsa kamar yadda ka gani, suna da kenan da damar da za su iya ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyi wanda za su ja hankulan shugabanni akan zartar da hukunci akan waɗannan makasa da ma makamantansu. Sai dai an tashi a yi waɗanda ba su saba doka ba, babu tsokana, babu cin mutuncin wani, dan kada mutum ya faɗa a mukami na shari'a. Da haka zai taimaka wajen gwamnati ta gane cewa mun san ciwon kanmu kuma mun san abin da ya kamata. To amma abin takaici shine yanzu maganar ma nema take ta mutu, duk da yake an zo an gurfanar da su waɗannan makasa a kotu, gashi kuma shi Umar ya amsa laifinsa, sauran sun ce su ba su aikata ba. Kamar da kuka sani, ɗabi'a ce ta azzalumai, za su aikata sharri, wani lauya sai ya zo, ko sun amsa, sai a samu wani lauya mara tsoron Allah ɗora musu harshen su ce ba su aikata ba. Ba haka Abdulmalik ya ba makashin Halifa? Da farko caye bai ba, daga baya kuma ya dawo ce a da farko cewa ya yi ikirari da laifinsa, daga baya kuma ya zo ya musanta abin da ya aikata. Ala ayi halin, abin da ya faru a kotu ya faru. Duk abin da zai je ya zo a nan gaba bai wuce irin wannan zama ba. Da ƙarshe wataƙila ce sun ɗaukaka ƙara, ƙarshe a zo a ce kotu ɗaukaka ƙara ta tabbatar musu da hukuncin kisa. To bayan tabbatarwa, me zai biyo baya? Magana ta gaskiya, yana da matuƙar kyau mai matsin lamba ga shugabanni, ko da ba a zartar da hukuncin kisa a ƙasar nan tamu, to a irin wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci a ga an zarta akan wannan baiwar Allah, domin abin ya ɗauki hankali matuƙa, kuma an yi zaluncin da ba a taɓa irinsa ba. A ce mutum bakwai, family guda, uwa da 'ya'yanta, a je a yi musu irin wannan kisa na rashin mutunci, har ɗauki jariri a jefa a rijiya, ko mu kyala wannan magana ta tafi a banza, gaskiya ba mu kyauta ba. Kamata mu matsin lamba ga gwamnati, musamman a wannan lokacin na zaɓe. Muna so mu ga an yi abin da ya dace na kawar da waɗannan mutane domin tutse, wato datse hanyar sake faruwar irin hakan. Sai dai kuma akwai wani ƙalubale mai girma, akwai wani ƙalubale mai girma, wanda wannan ƙalubalen shine zai ba da tangarɗa watakila wajen aiwatar da hakan, wanda kuma wannan ƙalubalen shine ƙalubalen da 'yan ɗariƙa suka fuskanta game da Sheikh Lawan Abubakar Liman masallacin Triumph. Na ɗaya, wannan batu ya zo a daidai lokacin da wato Amurka ta sa ido akan Najeriya, ake cewa Najeriya tana tsaron ra'ayin addini ko hana 'yancin addini ko kashe Kiristoci, wanda mun riga mun faɗa bukatun Amerika su suka sa take so ta fake da Kiristoci, amma ba nan ba ne, kawai ana harin tattalin arzikin Najeriya ne da wasu manyan bukatun su. Kuma Kiristocin a Najeriya, saboda suna da tsananin ƙiyayya da addinin Musulunci, gani suke hakan cinyewa ne. To amma abin da ba su sani ba, idan Amurka ta shigo, ga sojojin ta suna shigowa, to abin da zai biyo baya zai fa illa ba zai takaita akan musulmi kaɗai ba, zai haɗa da su, za su yi nadamar abin da suka aikata ko ba daɗe ko ba jima. Domin muna da bai sani cewa Amurka ta shiga ƙasashe da dama, hakan bai haifarwa wani musulmi ko kirista ɗa mai ido ba. Duk sanda suka shiga wani guri, irin waɗannan ayyukan galibi mai su sauƙi sai dai su gaba, ƙarshe waɗanda suka yato su sai sun yi nadama. Abin da nake so in kai gare shi, a irin wannan lokacin da ake sukar Hizba, ake sukar shari'a, hatta kai ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an zo ana cewa shi jagoranci musguna kiristoci ko hana su yancin addini. Wannan mun riga mun yi tsokaci, ba komai ake nufi ba, kamar da zato mafi ƙarfi ya farin jaye da kuma abin da ya bayyana na tsofaffin bidiyoyinsa da abin da ya tabbata ya yi shi ne kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Kano, wanda ko da an yi a wasu jihohi, musamman ma jihar da aka fara Zamfara, ba babu inda shari'ar take tasiri, take da ƙarfi irin jihar Kano, musamman hukumar Hizba tana ayyuka tukuru na gari waɗanda suke daƙile ayyukan baɗala. To wannan ne yasa suka shigo da batunsa, suke cewa wai ai yana hana yancin addini. Mu kuma mun ce ba mu ga wani yancin addini da aka hana ba, domin ba a hana kiristoci gina coci ba, ba hana su gina coci a inda ya dace su gina ba, ba hana su zama a yankin musulmi ba a inda ya dace su zauna ba, wanda yake musguna musu. A dokokin jihar Kano dokoki ne a ƙarƙashin dokokin Najeriya, kuma waɗannan dokoki duka ba dokoki ne da take haƙƙin ɗan adam ba, dokoki ne na kiyaye hurumin zamantakewar al'umma. Ba zai ka je Enugu ko Lagos ko Ibadan ka je ka yi wani abu wanda ya saba dokokinsu, al'adunsu da addininsu ba a cikin tsakiyarsu kuma su ƙyale ka. Ba sa kyalewa. In sun yi magana, kai magana, su ce akwai dokar zamantakewa, doka ta ba su dama su tsara zamantakewa su daidai da yadda ya dace da al'adunsu da addininsu, kuma haka constitution ya tanada. To mu 'yan arewa musulmi dole a ƙyale mu.
Mu riƙa gina dokoki da zamantakewar mu da suka dace da addinin mu da al'adar. Babu wanda zai mana katsalandan ya ce zai hana. Da haka wannan ya ba da tangarɗa. Zai wahala gwamnatin jihar Kano ta aiwatar da wannan, domin tura za su yi su ce ai gashi nan an fara kaza, an fara kaza. Kuma wannan abin shi ke tabbatar da cewa mutanen nan suke daurewa zub da jini gindi, kuma sun fi kusa da ta'addanci sama da wanda suke alakantawa ta'addanci, sun fi tsatsauran ra'ayi sama da wanda suke alakantawa hakan. To na biyu, wannan shine dai kalubalen da ɗan ɗariƙa suka fuskanta game da Sheikh Lawan. A Sheikh Lawan Abubakar, liman masallacin Trump, ya yi maganganu na ilimi da hujja. To amma 'yan ɗariƙu, saboda saɓanin aƙida, sun juyar da abin, sun alakanta shi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa a cikinsu akwai wanda ya jingina Annabi da raƙumi, subhanallah, da wanda ya ambaci hankaka ya jingina, da dai sauran abubuwa waɗanda aka lazumta musu. Kai, kwanan nan ma an ga wasu magana mai muni da ma zan iya furta ta ba, wacce wani tsoho ya faɗa daga cikinsu. Dama duk sun kau da kai daga wannan, sun dage sai an hukunta Malam Lawan. Yanzu haka magana suke a hukunta Malam Lawan, suna ta kira, suna ta kira. To babban kalubalen da suka fuskanta a yanzu suke fuskanta shine korafin nasu ko yunkurin sharrin da suke so su yi wa Malam Lawan ya zo a wani kadami da Amurka ta sa ido sosai akan Najeriya. Maganar aiwatar da hukuncin kisa akan wani saboda batun batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan abu ne wanda yake da zai ƙara wato janyo Amurka ta samu gaba da za ta kunno kai, wanda in wani ya zaga, ba ruwanmu da wata Amerika. Inda a ce ya tabbata a gaske, ko da za a ƙone mu da dukkan mu da zuriyar mu, za mu jagoranci duk abin da ya kamata a doka, mu shiga mu fita, mu mara gwamnati baya a zartar masa da hukuncin kisa. Kai, idan ma gwamnati ta zartar da hukunci, a matsayin mu na musulmai ba za mu taɓa lamunta ba. To amma ba a yi zagin da gaske ba, ba a yi ɓatancin ba, san zuciya ne, san zuciya ne suka juya. To a irin wannan lokacin, kalubalen da ko kana da gaskiya da haƙƙi ne an yi din, zaka fuskanci matsala daga Amerika. Ya kuma idan baka da gaskiya a irin wannan lokacin, ba su taɓa samun goyon bayan gwamnati ba. Gwamnati ba za ta riƙa tattauna wannan batu ba, domin hakan zai ƙara bawa Amerika hujja ta ci gaba da kawo hari arewacin Najeriya. Shine ba wani abu ba. Alayi halin na shigo da wancan batu na Sheikh Lawan ne dan alakanta shi da zartar da hukunci akan waɗannan mutane, cewa zo a wani kadami mai matuƙar wahala. To amma dai ba za mu fasa kira ba, kamata mu ci gaba da zaburar da gwamnati akan lallai lallai ne a ɗauki mataki a zartar da hukunci akan azzalumai makasa waɗanda suka yi wa matar aure da 'ya'yanta kisan gilla, da ma makamantansu waɗanda suke kashe mutane ba da haƙƙi ba, waɗanda aka je aka killace su da sunan yanke musu hukuncin ɗaurare da rai. Wasu 'yan kwandam ne aka ce ma hukuncin kisa ne, amma ba a zartar ba, domin wannan shine zai dakatar da kashe-kashe a cikin al'ummar mu. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.